Littafin Ni da Sayyadinmu kashi na huɗu, wadda kuma ta iya yiwuwa ce na kusa da na ƙarshe. Idan kuma ya gagara to ba ma na kusa ba ne, ta iya yiwuwa labarin ya kai mu biyar ko shida. To koma dai nawa dai, mu je zuwa cikin littafin. Ba kawai jiya da daddare ya zo ya kama ni ba, yana ta min wani cikin inda inda take magana yana wani so. Da sauri Anti Ramlat ta katse ta tace, "Wai Humaira, yaushe zaki yi hankali ne? Ina ce sai da muka yi miki faɗa akan faɗar sirrin mijinki ko?" Turo baki ta ce, "To Anti Ramlat kuma sai ya zo ta tsotse mini ya ta." Alhamdulillah, a littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan cikin kashi na uku. To a halin yanzu kashi na hudun za mu ɗora daga nan. Don haka nake cewa a madadin Ummu Hanan, ni dan Hamza nake cewar a yi sauraro lafiya cikin littafin Ni da Sayyadi. To ga Sayyadi dai, ina ga zai karamar muryar nan kenan. Mu je zuwa domin jin cikakken labarin ɗin. To kuma dai koma me miki, ba mijinki ba ne? Anti Hassana kuwa juyar da kai kawai ta yi tare da dariyar da ke cinta, tana ƙoƙarin ɓoyewa amma ya gagara. "Wato ke da zaki mata faɗa shine kike dariya?" Anti Ramlat ta yi magana tana kallon Anti Hassana, dariyarta ta maida ta ce, "Anti Ramlat yarinya ce da abin dariya wallahi." Kada kanta ta yi ta juya wajen Humaira ta ce, "Kar ki kuskura ki ƙara yi wa wani wannan maganar, idan ba haka ba ni da ke kin san halina. Ni ba irin Anti Asiya ba ce. Idan na ƙara yin jin wannan magana ranki zai ɓaci." Shawarwari suka yi bata ta ɓangarori da dama, ta ɓangaren girki, kula da miji, kwanciya, shimfiɗar miji. Suka fita za su tafi. Duk yadda ta so su tsaya su ci abinci haka suka ƙi, suka bar ta kamar za ta yi kuka. Jalof ɗin taliya da makaroni ta yi ta zuba a cikin food flask ta ajiye, ta koma ɗaki ta cire kayan jikinta, ta yi ɗaurin ƙirji, ta shige wanka. A gajiye ta buɗe ta gama komai ta shirya. A gefensa a gajiye shi kuma ya shigo gidan, da yake akwai safiyaki a hannunsa. Ƙarar ruwan da ya ji a banɗaki ne yasa ya fahimci wanka take yi. Falo ya shiga ya kwanta kan doguwar kujera, ya jingina kansa yana hutu. Alwala ta ɗauro, bayan fitowa tana zuwa za ta shige ɗaki kuwa ta ga takalmin shi ƙofar ɗaki. Bata kawo komai a ranta ba ta shige, duk a zatonta yana ɗakin shi ne, don haka ta shige ta shiga kanta tsaye. Da yake ɗakin da ɗan duhu duhu, haka yasa bata gan shi ba. Shi ma bai ji shigowarta ba, idanun shi na limshe suka a limshe suke. Karo ta ci da kafan shi, kafin ta yi wani yunƙuri ta faɗo kan faffaɗan ƙirjin shi. "Wayyo Allah na!" Abinda ta faɗa kenan tare da ware idanunta a kan shi. Da sauri ya buɗe idanun shi ya sauke a kanta. Wani abu ne ya tsargu a jikin shi tun daga kan shi. Da sauri ya buɗe idanun shi ya sauke su a kanta. Wani abu ne ya tsargu har zuwa ƙaramin yatsan shi. "Ba kya gani ne?" Ya yi magana cikin dasasshiya kuma wata irin wahaltacciyar murya don wata muguwar kasala da ta sauko masa. "Ni fa ban san ka shigo ba." Magana ta yi tare da ƙoƙarin tashi, bai san lokacin da ya jawo ta ta ƙara faɗowa kan shi ba. Ba da ɓata lokaci bai haɗa bakin su ya fara bata wani zazzafan kiss wadda ya mugu ruɗa ta. "Na shiga uku na, yau ɗin ma irin na jiya zai mini?" Ta yi magana a cikin ranta, duk tsoro ya kama ta. Bakin shi ya cire tare da mirgina ta, ya koma ta koma ƙasa, shi ya dawo sama, ya ci gaba da ruɗa mata jiki da wasanni. Tuni kuwa sun koma, idanun shi sun koma jajaye. Hannun shi ya kai zai kunce ɗaurin ƙirjin da ta yi, zaro ido ta yi ta ce, "Please dan Allah Sayyadi, Sayyadi, ka yi haƙuri." Haɗe da riƙe hannun shi, idanunta har sun kawo ruwa. "Please Humaira, ki haƙuri dan Allah." Cikin rawar murya yake magana, hannun shi ya zura ya zame zanin daga sama. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Masha Allahu la quwwata illa billah. Abinda Sayyidi ya iya furtawa ƙasan makoshin shi kenan cikin wani irin yanayi. Bayyanar dukiyan fulaninta a waje shine ya ƙara rikirkita shi, duk abin da ya cikin duhu yake yin shi yanzu kam firi yake kallon su. Abin da ya ajiye da daddare cikin duhu ne, a yanzu kan ganin annabin tsohuwa ya musu. Ita kan idanunta kawai ta rufe, zuciyarta na bugawa. Bakin shi ya kai kan breast ɗinta. Masha Allah. Sai da wuta ya ɗauke mata daga ita har shi, sai da wuta ya ɗauke musu na wasu daƙiƙu. "Don Allah ya Abdallah, kai haƙuri ka daina, ba na so wallahi." Magana ta yi cikin sigar kuka. "Don Allah ka daina." Ita yi sakamakon harshen shi da ya afka cikin nata ya fara wani irin tsotso na wani yanayi, sai da ya yamutsa ta san ran shi ya ƙyale ta. Mirginawa ya yi gefe.
Ya ƙara rungumo ta jikin shi yana mai da numfashi, duk yadda yake zaton yarinyar nan ta wuce wurin a tunanin shi. Umaira kuka take sosai, idonta a rufe, sai ka ce wadda aka yi wa dukan tsiya. Juyo da ita ya suka fuskanci juna. "I'm sorry, please, dan Allah kukan ya isa haka." Ya yi magana har da ɗan jijjiga ta da rarrashi, sai ka ce jaririya. Zaune ya tashi ya ɗago ta tare da gyara mata ɗaurin ƙirjinta, sam ta kasa haɗa ido da shi. Murmushi ya ɗanyi ya ce, "Ki tashi ki je ki wanka." Baki ta turo gaba ta miƙe ta fita, bayan ta bi da kallo inda hips ɗinta suke kaɗawa. Jiya ya tamkar ya ƙara jawo ta jikin shi yake ji. Wani tsadaddan murmushi ya sake tare da shafa sajen shi ta gefen fuska, yana tuno da moment ɗin da ya kasance da ita a yanzu. Nan take kawai ya je ya yi wanka domin shiryawa. "Na je na yi wanka na, kawai ya zo ya ɓata mini." Maganan da take kenan ta zuba ruwa ta sake wanka. Nan ta ga yadda ƙirjinta duk suka yi ja, yadda kansu nan ya ƙara wani yanayi, ranta ya ɓaci, amma kawai ba yadda za ta yi, don ba ƙaramin matsa suka sha a wurin shi ba. Tana wanka tana faman mita har ta gama ta fito ta ƙara yin alwalanta. Inda ta bar shi a nan ta same shi. Bedroom ɗinta ta nufa, ya bi ta da mayun idanun nan nashi kamar zai cinye ta. Wani tunani ne ya ɗarsu a ran shi. Murmushi ya yi tare da kaɗa kanshi ya miƙe ya fita domin yin wanka shi ma. To fa Humaira, a yanzu kan zan iya ce kin shiga uku da Sayyadi. Ina ga daren ku ta yau ɗin nan kam dai sai a hankali, don na ga kaman ya ƙudiri niyyar kashe boss a daren nan. Tun da ya ganta yadda ya ganta nan, bai taɓa tsammanin haka take ba. Shikenan, ba ruwa na dai. Sallah ta yi ta shirya a cikin wani material ɗinta mai santsi mai kyau, riga da skirt ne sun kama ta sosai, kowane zubi da diri na jikinta ya bayyana. Allah ya yi ta da diri da zubi mai kyau, kwalliya ta yi sosai, jikinta turaruka ke tashi na ƙamshi. Duk da Humaira bata iya bin turare a hankali ba, ko ina na jikinta ƙamshi ke tashi ba kaɗan ba. Ɗan kwalin kayan ta ɗauka za ta ɗaura, kamar shi ta ji ya faɗo falon yana kiranta. Fasa ɗaurin ta ta fito tana tsaye kasa kusa da kujera yake yana ɗaura agogo a hannunsa. Sanye yake cikin wani irin yadi mai masifar laushi. Yadin share-share yake ba kaɗan ba, domin ana hango faran singiletin da ke jikinsa. Ba hula a kan shi, sai dai kyakkyawar suman kanshi da ta sha gyara take ta zuba kyalle. Idanun shi fes-fes a bisa kanta, yana jefanta da wani mayan kallo. Ba ƙaramin tafiya da imanin shi ba kwalliyar nan yayi. Kallon shi take, kallon ta yake, domin ita ma ya mata kyau ainun. Akwai abinci ne? Eh, akwai abinci. Oke, a zubo mini man. Amsawa ta yi tare da to. Ta fita ta nufi hanyar fita daga falon da mayan idanun shi ya raka ta. Ya salam, ya Allah. Abin da ya ci gaba da furtawa kenan kan kujeran, ganin gashin kan Humaira wadda ta tufke shi, jelar gashin din har kusan tsakiyan bayanta. Me yasa duk abin da yake muradi ga matar auren shi ne wannan yarinya ta mallaka? Yana son mace mai gashi sosai. Sallama kawai ta yi ta shigo, hannunta ɗauke da food flask da plate da sai cokali. Ajiyewa ta yi a gaban shi, ta koma ta ɗauko ruwa ta ajiye. Tsuguna ta yi domin zuba masa abincin nan. Idanun shi ya sauka kan kirjinta da suka ƙara fitowa ta gaban riga, suna nan tamkar za su tsokale masa ido. Wata muguwar sha'awa ce ta taso masa. Miƙewa ta yi bayan ta gama zuba masa, ta yi hanyar ɗakinta. Menene na ce miki ɗazu? Ta san kan abin da yake magana, ta ce, an jima ne zan ci abinci na, yanzu bana jin yunwa. Ya girgiza kai ya ce, ni fa ba zan yarda ba, ki zo kawai ki zauna mu ci. Ta amsa da to, ta ci gaba da tafiyarta. Ina kuma za ki je? Ya tambaye ta. Dan kwali na zan ɗauko. Ba shi amsa ta yi ba tare da ta juyo ba. Ki bar shi, ki zo ki zauna, a haka nake son in ci gaba da kallon ki. Ya yi magana tare da saukowa bisa kafet. Baki ta taɓe a ranta ta ce, ka ji min mutumin nan da ƙarfin hali. Dawowa ta yi ta zauna suka fara cin abinci. Lomar farko da ya yi ya kaɗa kai saboda abincin nan ya mishi daɗi. Lallai kam za a je da ita, domin shi mutum ne da baya wasa da cikin shi. Ya yi mamakin yadda aka yi ta iya girki haka, domin gani yake yi bata iya komai ba. Kaɗan ta iya ya fita take ci tare da cire hannunta. Hararan da ya mata ne ce, me nufinki? Na ƙoshi. Ta ba shi amsa kai tsaye tana zuba ruwa a kofi. Wannan abin da kika cin zaki ce min kin ƙoshi, menene? Kai ta ɗaga masa, shi ma ya ɗan girgiza ya ce, ba zai yiwu ba. Plate ɗin yana ya tura mata gabanta. Oya, maza ki cinye ki bani plate ɗina. Shagwaba ta yi tare da turo baki ta ce, Allah ya sayyadin mu na ƙoshi. Ba ƙaramin kunya ta bashi ba. To na ji, amma dai sai kin ƙara ci ko kaɗan ne.
Haka ya sa ta a gaba sai da ta ƙara, sannan ya ƙyale ta ya ƙarisa cinye wadda ta rage. Humaira duk mamakin shi ya gama cika ta. Gaba ɗaya ya canza, canza shi aka yi ne ko yaya? Yadda ta san shi mugun miskili ne kuma mugu ne azzalumi yadda ta faɗa. Kullum fuskan shi a haɗe take, amma yanzu sai ta gan shi da faran-faran ya canza. Tashi yayi ya ce, to yanzu zan je gidan Ammi sai na dawo. To a dawo lafiya. Juyowa yayi yana murmushi ya ce, babu rakiya ne? Murmushi ita ma ta yi karo na biyu na jin mamakin shi. Tashi ta yi suka fita har zuwa sauro. Ta ce, to a dawo lafiya, a gaishe ta. Ta yi magana tare da shirin koma cikin gida. Hannu ya sa ya jawo ta, ya rungume ta yana fidda wani irin numfashi mai daɗi. Kin yi kyau sosai, ya yi magana tare da shafa gashin kanta wadda yake matuƙar so. Shiru ta yi, babu abin da za ta iya cewa. Sake ta yi tare da bata kiss a kumatunta, ya buɗe gidan ya fita, fuskar shi cike da annuri. Shi kanshi yana mamakin yadda ya zamo a yanzu ba kaɗan ba tare da ita. Ɗaki ta koma ta kwanta tana tunanin wai dama haka ya sayyadin nan nasu yake da sauƙin kai ne. Sun daɗe suna hira. Sun ɗan daɗe suna hira da Ammi kafin ya yi mata sallama ya tafi gida. Duk sai ya ji shi a matsayi yake kawai ya koma gida. Yana fitowa Hashim zai shiga gidan nasu domin dama makota ne. Baki ya hangame da fara'a yana masa wani kallon iya shege. Kai mutumina, ango ango. Kai kuma daga yin aure sai ka daina kula mutane. Hashim ya yi magana tare da ƙarisowa wajen Abdullah. Tafawa suka yi suka gaisa. Kallon Hashim ɗin ya yi ya dinga bin Abdullah da wani kallo. Gira ya ɗage masa sama ya ce, lafiya dai malam, kallon fa? Gani ne har wani ƙyalli kake ta goshi, da alamu dai harka ya inganta ko? Harara ya jefa masa ya ce, sarkin sa ido, ina ruwanka? To a dai dinga tausaya mata. Tsaki Abdullahi ya ce, kaga malam, sai an jima, ina da iyali. Lallai ne abokina. Mu ma ai mun kusa mu shige daga cikin nan. Sallama suka yi cike da barkwanci. Abdullahi ya tafi, shi kuma ya shige gidansu. Ƙarfe 10:32 Abdullahi ya shigo ɗakin Humaira, har ta fara bacci ya tashe ta, ki alwala mu yi sallah. Nafila fa. Na yi sallah fa. A'a, nafila fa za mu yi. Ƙoƙarin komawa ta kwanta ta yi, eh wannan ai ta daban ce. Tashi ta ba dan ranta ya so ba. Tare suka je suka yi alwala, ɗakin ta suka koma, ya ja su suka yi sallah raka'a biyu, kanta ya dafa ya ci gaba da kwararo musu addu'o'i abinka ga masu ilimi ya sayyade kenan. Sai da ya daɗe yana addu'a sannan ya shafa. Ita ma dai Humaira bata kawo komai a ranta ba, kawai dama damuwanta ya gama ta kwanta ne ta yi bacci. Bacci kike ji ne wai? Ya tambaye ta yana murmushi ganin yadda take faman limshe ido. Kai ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. To zai ki kwanta, ya yi magana tare da ƙoƙarin naɗe darduman. Ya faɗi haka yana naɗe darduman da ta yi sallah. Jallabiyan jikinsa ya cire, daga shi sai bobza ya nufi kan gadon da take. To shi kenan dai, kawai mu je zuwa cikin littafin Ni da Sayyadinmu. Gabanta ne wani irin wani bugu wai dam dam. Ganin yadda ya tube daga shi sai babza ya nufo gadon ɗin, gashi kuma sai gajeren wando. Idanta ta rintse tare da ƙara dunkulewa waje ɗaya. Allah Allah take tare da cewar Allah ka taimake ni. Magana take a ranta, zuciyarta na bugawa har zuwa lokacin da ya hauro gadon. Haska ta ya ga yadda ta rufe ido rub, wai ita bacci take. Murmushi kawai ya ce, wai kin yi bacci ne? Duk da daidai da ya san ba baccin take ba, likimo ta ƙara yi cikin ranta kuwa addu'a take Allah da ya sa ya tashi ya tafi. Dawo ta yayi ya zame hijabin jikinta wadda ko cirewa bata yi ba ta kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ne Humaira, a zuciyarta take magana tare da ƙara kankame jikinta. Bakin shekara ya sa cikin kunnenta ya fara hura mata iska a baki kunnenta. Ya fara ƙoƙarin cire mata rigar jikinta. Sauri riƙo hannun shi ta yi tare da girgiza masa kai, bai saurare ta ba. Take ya cire wannan ɗan bes ɗin da ke jikinta ya hurge da shi gefe guda, ya fara shafa ta, idanun shi a limshe. Banda rawa ba abin da jikin Humaira ke yi sosai. Ya fara romancing ɗinta tare da zazzafan kiss da yake aika mata ta kowane ɓangare na jikinta. Ya biya gigice ya ruɗa mata jiki. Daga ƙarshe ya haɗa bakin su waje guda, wani irin fresh kiss ya fara bata. Ya kai hannu ya ɗan cire mata siket ɗin jikinta. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi sayyadin mu kai haƙuri. Ka ji dan Allah? Magana take a sanye tana hawaye. Please, abin da kaɗai ya iya ce mata kenan, please and please. Cikin rawar murya ya ci gaba da abin da yake. Wasa ya ci gaba da yi da ita a zazzafe.
Tamkar zai cinye ta. Daga bisani ya fara ƙoƙarin shigarta. Inna lillahi wa inna, dan Allah, dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri. Wallahi na daina maka rashin kunya, na daina taurin kai. Magana take yi cikin kukan da take tana ture shi. Ina so su Sayyadi Abdallah kamfa an fara nisa, domin sama sama ma yake jin maganar nata. Ba ƙaramin wahala ya sha ba kafin ya samu ya shige ta, saboda a matse take ba kaɗan ba, gashi kuma farko ne. Matan nan ne da maza suke mugun shan wuya kafin su shige su saboda tsukewar gaban nasu. Duk da haka ba wai ya shige ta har can ciki sosai ba ne. Dukan ƙirjin shi ta fara yi da hannu bibbiyu tana kiran ummanta. Su Sayyadi kuwa ba a ma jin magana. Yayi nisa baya jin kira. Ya lula a can wata nahiya ta daban, banda sambatu ba abin da yake zubawa, sai da Sayyidi Abdallah ya gama abin da zai gama har da hawayen daɗi. Wa ya ga Audu da Audu. Cikin tsananin kuka take kiran Umma da Ammi su zo su taimaka mata, ya Abdallah zai kashe ta. Su Anti Asiya ma ko sai da ta tattaro sunayensu baki ɗaya, yayunta su yaya Nasir, sai da ta kira su. Ƙarshe ma cewa ta yi ta daina son su ma, ta daina ce mishi Sayyadin tun da shi mugu ne. Shirme kala kala da sambatu ta yi ta zabgawa, amma ina. Allah sarki Humaira, ana jin maza. Muryar ta sai da ta dashe, maganar ma da take ba fita take ba. Ɗan ƙarfin da ya rage mata ma sai da ya ƙare, ta samu ta ɗan ture shi dai ta jikkata sosai. Laƙwas dai tana zub da hawaye kamar an buɗe famfo. Fuskan nan nata duk ta dame da hawaye, ga majina ga gumi, baki ya mutu murus. Sai bayan shuɗewar wani lokaci mai tsawo Abdallah ya samu biyan buƙata. Ai kuwa wata wawuyar damƙa da ya mata sai da ta sa wani ƙara, duk da ba ji sosai ake ba. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Ya kankame ta kamar wadda aka ce za a ƙwace ta, yana sauke wani wahalallen numfashi. Sai da suka daɗe a haka ya fara dawowa cikin nutsuwar shi. Bakin shi yasa cikin kunnenta yake sa mata albarka game da shafa gashin kanta, wadda shi ma ya sha gyara, wadda ya barbaje. Humaira kan babu baki sai kunne. Duk wani wahalallen baccin da ta ji yana shirin ɗaukar ta, ba a daɗe ba kuwa ya ɗauke ta, har lokacin ajiyar zuciya take saukewa. Kwanciya kawai ya gyara mata, ya goge mata fuskanta, duk tausayinta ya cika shi. Haka ya ci gaba da yi, duk tausayinta ya cika shi. Ya san ba ƙaramin azaba da wahala ta sha ba, sai dai shi kanshi ya rasa dalilin da yasa ya kasa control ɗin kansa akan yarinyar nan. Ta ji yadda shi wani irin mugun daɗi da annishuwa, sannan ta shayar da shi zuma mai mugun zaƙi da garɗi, sai kuma gashi yana gode wa Allah da ya sa aka aura masa ita a matsayin matarsa. A hankali ya zame jikin shi, ya lulluɓe ta da bishit, ya fice yana ta waigenta. Allah sarki. Wanka ya je yayi inda ya tsarkake jikinsa, sannan ya zo ya koma ɗakinsa, ya je ya sa ƙaramar riga da tirikota, ya fesa jikin shi da turare, ya koma ɗakin ta. Yadda ya fita ya bar ta haka ya tarar da ita, ko motsi ba ta yi. Da ya yi niyyar ya tashe ta ta gyara jikinta, amma ganin yadda ta baje tana baccin gajiya ne yasa ya ƙyale ta sai asuba. Rabawa ya yi gefen ta ya kwanta tare da ƙara tarairayo ta jikin shi, ya rungume ta. Wani abin da bai san menene ba ya fara yawo a zuciyar shi akan yarinyar nan, yana ji yana tausayin ta sosai. San baya so yayi nesa da ita. Murmushi kawai ya ƙara yi yana tuno moment ɗin da ya kasance da ita lokacin da yake wai shi ne yake kuka akan Humaira saboda daɗin da ta jiyar da shi. Fuskan ta ya leƙa da still dai yana nan yana murmushi, bakin ta nan a taɓe kamar za ta yi kuka, a haka take baccinta. Allah sarki, ya san ba ƙaramin wahala ya bata ba. Ga ta dai yarinya ne, amma ga ta da wani irin zubi da diri da Allah ya yi mata. Shi wallahi a yanzu ma dan babu dama ne, amma da sai ya ƙara. Da haka dai bacci ya ɗauki Sayyadi cike da jin daɗi da mafarkan annishuwa. Da asuba shi ne ya fara tashi ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. A hankali ya zame ta daga jikin shi, ya fice ya ɗora mata ruwan zafi, ya haɗa mata a babban baho, ya zuba mata wani a bucket. Komawa ya yi hawa gadon nan tare da ɗago ta, ya ce, "Aisha, dan Allah tashi mu je ki wanka." Na ce tabɗi su Sayyade kenan, jin daɗin jiya ya sa ma har da canza mata suna. A hankali ta buɗe idonta waɗanda suka kaɗa suka yi jajir kumburarru. Tuni abin da ya faru da ita ya fara dawo mata, saboda azaban zafin da take ji Na ziyartar ƙasanta, hawaye ya sake zubo mata a jikinta, ta fara ƙoƙarin miƙewa yana riƙe ta. Cikin dakushewar murya ta ce, "Ka ƙyale ni, ai dama ka tsane ni, baka so na, kashe ni kake son yi, shi yasa kai min haka dan ka kashe ni ka huta." Maganar ta ta bashi dariya duk da yana cikin halin tausayinta, sai da ya murmushi kaɗan ya ce, "Ki haƙuri kin ji, mu je ki gasa jikinki, za ki ji daidai, lokacin sallah ya kusa fita." Banza ta yi kamar ba da ita yake ba, wani haushinsa take ƙara zai dama gashi kawai dai wani irin yanayi ne, ba shirin kirki ma suke ba. Kwantar da murya ya inda ya fara aikin rarrashi fur. Umaira ta ƙi kula shi, sai ma jan bishi ɗin nan da ta take ƙoƙarin sake rubuwa. Sama ta ji yayi da ita kamar wata jaririya, sai da ta tsorata. "Na ga alamun in ba haka na yi miki ba, ba za ki sauko ba. Sai dai sai ruwan da na haɗa miki ya huce." Ya yi magana yana ficewa da ita daga ɗakin. "Ni fa ka ajiye ni taka da kaina." Dukan shi take yi tamkar ba shi take ba, ba wani kwakwaran motsi ma take iya yi da kafafunta ba. Toilet ya shigar da ita ya sa ta a bahun wankan nan, wani ƙara ta sa tare da kankame hannun shi gam. "Dan girman Allah Abdullah, ka cire ni, wallahi da zafi." Magana take tana kuka, tausayinta ne ya ƙara kama shi, jiye shi ma kamar ya sake kukan. "I'm so sorry Aisha, ki haƙuri, zaki ji daɗin jikinki." Da ƙyar ya lallaɓa ta ta zauna ta yi wanka, tana ta masa raki yana aikin rarrashi. Da haka dai sai ya mata sauyin ruwa har sau uku, duk sai da suka sha dirama kafin ta shiga ta yi wankan tsarki. A na ukun ɗin ya jira ta tana ta faman turo baki, hannu ya sa da nufin ya ɗauke ta bayan ta gama wanka. Hannun shi ta ture ta ce, "Zan fa iya tafiya." Bai saurare ta bai shure ta. A bakin gado ya ajiye ta, ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata doguwar riga ya sa mata da irin yadda ya kamata. Sai kaucewa take tana turo baki. Yatsansa ya sa ya dalle mata baki a tausashe ce yana murmushi ce, "Wannan bakin na rashin kunya, zan ƙara yin maganin shi." Shiru ta yi tare da juyar da kanta gefe guda. Fita ya yi kawai da shirin don ya yi wanka ya yi alwala, yana sa jallabiya ya dawo ɗakin, tana kwance gefen gado lokacin har an tada sallah. Da kirma ta tashi ita su suka yi sallah, suna idarwa ta bingire bisa darduma ta ci gaba da aikin rago kamar ba yanzu ta tashi daga bacci ba. Yayi magana yana murmushi tare da ɗaukar ta ya mai da ita kan gado, cire mata hijabi, fuskanta nan ya kura wa ido. Har lokacin murmushi bai bar kyakkyawan fuskar shi ba. Wata doguwar sumbata ya yi mata a goshinta, sannan ya koma ya zauna ya ci gaba da askar ɗinsa kamar yadda ya saba na safiya. A kan idanun shi gari ya yi haske tangararan, dama baya komawa bacci in ya tashi da asuba. Tashi ya gyara gidan, ya gyara kicin, ti ya dafa, ya haɗa mata kayan kamshi yadda ya ga amminsa na yi, ya zuba a flas, ya soya mata wainar kwai, ya koma ya haɗa ya kawo falo ya jera mata akan kafet. Sannan ya yi wanka ya shirya a cikin dark blue na jeans ɗinsa da farar riga mai dogon hannu, ya fesa zaunannen turaren shi mai sanyi da kamshi, ya fito ya nufi ɗakinta. Tashin ta ya fara yi amma ta ƙi tashi. Buɗe ido ta yi kawai ta mayar ta sake rufewa. "Kin san Allah idan baki tashi ba sai na maimaita abin jiya." Ai kafin ya ƙarisa magana ta tashi tare da cewar, "Na tashi, dan Allah kai haƙuri sayyadi." Kamar za ta yi kuka murmushi ya ganin yadda ta yi saurin tashi, hannunta ya kama ya sauko da ita. "Mu je ki breakfast ko?" Ya yi magana yana kallon ta. "Wanka zan yi," ta bashi amsa. "To mu je." Falo suka fito, duk tafiyar ta ta canza. Zaunar da ita bisa kujera ya ce, "To bara na haɗa miki ruwan wanka." Kai ta ɗaga ba tare da ta yi magana ba. "Yawa Aisha na." Ya yi magana tare da sakin hannunta ya nufi hanyar fita. Kallo ta be shi da shi. Ya mata kyau a cikin ƙananan kayan nan, ko don ba saba sawa ya yi ba. "Wai Aisha na, dama kana magana ne, kana ganin ka gana min azaba, dole ka canza min suna ma." Ta yi magana tare da ya tsino baki. Bai daɗe bai shigo ce, "To mu je na yi miki wankan ko?" Ya yi magana yana kamo hannunta. "A'a, ka bar ni zan yi da kaina." Ta yi magana tare da cire hannunta daga nasa. Wanka ta yi sannan ta yi brush ta fito. Ba ta same shi a falo ba, ɗakin ta kawai ta shiga ta shirya, an gyara ko ina fes, ga ƙamshi da ke tashi. Ya ba ta tausayi ganin yadda yake faman hidima da ita. A hankali ta shirya cikin atamfanta pink color, riga da zani, ba ƙaramin kyau ya mata ba. Kwalliya ta yi, ta gyara gashinta inda ta ɗaure shi da fashion ribbon nata, ta sa sarƙa da ‘yan kunne duka da abin hannu, dukansu fashion pink color ne kai. Masha Allah, kar ku zo ku ga yadda kyanta ya ƙara fitowa. Amarya sak. Tana gaban mirror tana fesa turare, ya leko ya ce, "Ki zo mu karya." Amsawa ta yi da to, sannan ya koma.
Tsayawa yana kallon ta bayan fitowarta sosai, kwalliyar ta ɗauki hankalinsa. A hankali ta ƙariso ta zauna tana cije baki inda ya haɗa musu tea suka yi break. Wai kuma sai ta ji tana jin kunyar shi, shi kam idanunsa na kanta, ji yake kamar ya haɗiye ta. Shi fa mamaki ma yake yi wallahi yadda ya ji santa yana mugun ya masa mugun kamo lokaci ɗaya. A rayuwa kenan, dama an ce ɗan haƙin da ka raina shi ke tsole maka idonka. To alhamdulillah. A nan zan huta, a min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba. Tare suke, ku nema kawai ku sha labari.